Nesa dan ya je ya yi sallah. Idan ya tsallake masallacin dan saboda su masu masallacin ba su iya sallah ba, kamar limamin bai iya Fatiha ba, ko baya cika ruku'i, ko baya cika sujada, sai ya tsallake wannan masallacin zuwa masallacin da limamin ya iya karatun Fatiha, yake cika ruku'i, yake cika sujada, to bai laifi ba, haka shine daidai. Amma idan limamin ya iya karatun Qur'ani, ya iya ruku'i, ya iya sujada, amma shine yake tuhumar aqidarsa dan bai dace da aqidarsa ba, to wannan abin da ya sunan shi bid'a, ba addini ba. Dan baka cewa baka bin mutum sai in yana bin wata aqida taka ta kai kadai. Yanzu ko da Ahlus sunna waɗanda suka sha bamban da yan bid'a da suke yin bid'o'i, a aqidar Ahlus sunna ba sa haramta wa Ahlus sunna yin sallah a bayan mai bid'a. Amma abin da suke nuna fifikon sallah shine a bayan wanda yake bin sunnar annabi. Amma mutum mai bid'a ko fasiki, idan ka bi shi sallah, duk malamai sun yi da sallar ka tayi. Waɗanda suka saba akan wannan su ne khawarij. Su kuma sun tafi ne akan asalin su na kafirta wanda yake murtakibul kabira cewa kafiri ne. Wanda ya sha giya su ce kafiri, wanda ya zina su ce kafiri, wanda ya kaza kafiri. To tunda kafiri ne, su ba za su bi shi sallah ba. Da haka Imam Bukhari ya kulla babi cikin ingantaccen littafinsa, babin da yake magana akan imamatul fasik da kuma al-maftun. Al-maftun shine dan bid'a. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya waye magana a cikin littattafansa dangane da bayyana halaccin bin mai bid'a sallah. Idan an ce ja'iz, abin da ka iya yi ka iya kin yi, amma idan ka ce ba za a bi shi ba, ka haramta kenan. Amma ni ban haramta ba, amma ina bin Ahlus sunna sallah, ba laifi ne ba kenan. Amma in haramta cewa in ka bi dan bid'a sallar ba ta yi ba, to wannan kaga na kawo addini kenan sabo. Me ya nuna in ka bi dan bid'a sallar ba ta yi ba? To ballantana wani wanda yake Ahlus sunna ne, amma kai ka saba malamin sa kan fatawa, shikenan sai kafirta ka, ya kuma ɗauka kuma in an bi ka sallah kuma ba ta yi ba. To kaga wannan fatawa ce da ba zai iya ciro ta daga cikin Qur'ani ba ko a hadisi, sai dai daga cikin aljihunsa. Amma a Qur'ani ko hadisi dai kan bata da mahalli. Allah sa mun gane.